Tana magana ne akan, tana revolving around wasu aims and objectives guda biyar. Kullum yana faɗin wannan, ina jin dukkan haddace su. Ko mai tambayoyi a kai? Akwai ai abubuwan ɗaliban shari'a ana faɗa musu shari'an nan menene manya-manyan abubuwa da ta zo ta kula da su. Galibi ai za ku ji ana faɗin shari'ar musulunci ta zo ta tsare addini, ko ta tsare rai, ko ta tsare dukiya. Yawwa, ai kun san waɗannan, ta tsare mutunci, ta tsare zurriya. Waɗannan su ne abubuwa ana ce musu alkulliyat alkhams. Yawwa, su ne the fundamental aims and objectives na shari'ar musulunci: tsare addini da tsare rayukan mutane. Shi yasa za ka ga a siyasar shari'iyya duk malaman da suke rubutu akan a siyasar shari'iyya suna ambatan wannan. Kuma in aka tashi bayani ga shugabanni, ana tunasar da su cewa wannan shine fa backbone ɗin shari'ar musulunci, waɗannan abubuwa biyar kula da su: tsare addini, da tsare rayukan mutane, da tsare dukiyoyin mutane, da tsare zurriyar mutane, da kuma tsare mutuncin mutane. Mun gane? Yawwa, duk abin da zai sa addini ya salwanta, a yi masa ta'adi, a neme shi a rasa, ko wasu su zo su jagula shi, to aikin shugabanci ne ya sa iyaka, ya sa doka akan wannan abu a dakata. Haka nan duk abin da zai kai ga kashe mutane, rayuka, a zub da su, jini a zub da shi, a yi fitintunu da za a kakkashe mutane, to aiki ne na hukuma a ƙarƙashin shari'a a lura cewa an sa dokokin da za su hana haka. Hakanan kuma abin da zai sa a yi sace da dukiyoyi da zub da mutunci da abubuwa da irin wannan da lalata zuriyar mutane. Wasu suna sa na shida ce al'aql, yawwa, hankali, yawwa, sai wanda wannan ke ba da damar a yaƙi duk wata hanya da ake amfani da ita wajen lalata ƙwaƙwalen samari, shaye-shaye, yawwa, da shan giya, shan kayan maye umuman, waɗanda suka lalata ƙwaƙwalen samari da ma ba samarin ba, mata a gida da sauransu. To duk wannan aikin shari'a ne. To kun ga wannan ai ba nassi ɗaya za ka ɗauko ka ce ga wata aya da ta yi magana akan waɗannan abubuwan guda shida ba, ko? Ayoyi aka kalla, nassoshin da kuma duk inda shari'a ta je ta dawo, me yasa ta ce abu kaza halal ne? Don ana so a tabbatar da kaza. Me yasa abu kaza ya zama haram? Saboda ana so a hana kaza. To waɗannan abubuwan ka kula da ake hanawa kuma a ba su tsarewa, ana ce musu cardinal principles ne dama na shari'a, to ba sa wuce waɗannan abubuwan biyar ko shida. Ana fahimta? To ta ina aka samo su? Ta kallon shari'ar baki ɗayanta. To su 'yan wannan makaranta modernist, abinda suke so, kamar yadda muka ambata wancan lokaci, so suke shari'ar sai mu zo mu mata wannan irin kallon gaba ɗayanta, sai mu ce ai dama objective ɗin shine a samu kaza. To in zai yiwu a samu kaza ɗin, to za mu iya cewa nassoshin halal da haram da hukunce-hukunce duk a aje su, tunda mun gane objectives. Don haka mu yi ƙoƙari a zamanance mu tabbatar da mun samu waɗannan objectives ɗin, ko da ba ta hanyar waɗannan nassoshin ƙala Allahu ƙala Rasulu. Kun gane wannan yanzu? Ita ce manufar modernist. Su so suke a zamanin yanzu halal, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, duk a aje su kawai, tunda so ake sai a yi amfani da tsare rai ko a yi amfani da tsare dukiya, sai a ce to ai duk abin da zai haɓaka dukiyar mutane ya kamata a goya masa baya. Don haka wani abu da zai ba da damar a ce ai Allah ya haramta kasuwanci irin nau'i kaza, sai su ce maka to ai a zamanin yanzu kuma ba wata hanyar kasuwancin da ake samun kuɗi, mutane suke samun kuɗi sai ta hanyar wannan. Da haka ya za a yi a zo, tun da dai so ake jama'a su samu tattalin arziki mai ƙarfi, to wannan haramcin da ya zo a wannan shari'ar ku aje shi gefe, kawai mu yi rayuwar yadda za mu samar da wancan abin, da makasudin shari'a yana neman a tabbatar da kaza. Kun gane wannan abu? To duk su modernist tunaninsu kenan. Haka abin da suke so kuma ba iya abin da ya shafi halal da haram ba, har abin da ya shafi aƙida da tauhidi.
Sai a masa wannan kallon, sai ka ga ana tuhumar nassoshin Ƙur'ani da hadisi cewa a zamanin yanzu in ka ce komai sai ka bi shi to the letter ɗin nan, to zai haifar da rigidity, zai haifar da extremism, zai haifar da kaza da kaza. Don haka abubuwan hankali a yi kaza, sai ka ji ana sauke duk wani nassi na addini ana ajiye shi a gefe. A kuna gane irin wannan da in kuna karanta maganganun mutane haka a jaridu da sauransu, za ku riƙa ji da journals da wasu masu irin wannan tawajjuhi suke magana a kai. Kuma sannan suna yaƙar al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Duk inda ake kafa, ko a hukumance za a kafa kula da umarnin mutane su lazimci ayyukan addini, a kira mutane su riƙa zuwa masallaci, a ce a rufe shaguna a taho sallah, ko a hana bukukuwan cakuɗin maza da mata, to za ka ga za su yaƙi wannan abu. Eh, za su yaƙi wannan abu. Sai ai yana hana ci gaban haɓaka tattalin arziki. A ƙyale waɗannan abubuwan, su ma sources ne na income, ko da haka riƙa goyon bayan su ma saboda zai sa tattalin arzikin ƙasa ya ƙara haɓaka. Sai a ajiye zancen akwai wani abu da Allah baya so a ciki, su wannan abun ba sa buƙatar a shigo da shi. To kuma sai forces da suka shafi secularism da waye sai su shigo su ma su yi aiki cewa ba a sa baki, addini ba a sa baki a irin wannan. Ina jin dai wannan abun mun sha faɗa, kuna jin su. To mu dawo kan darasinmu na yau. Su abin da suke talla wani abu ne da za ka iya kiransa sama-sama suka kalli abu, ba su fito da shi ƙuru-ƙuru sun yi wa mutane bayanin shi maƙasid ɗin nan na shari'a. Yanzu dai ina jin ai kun gane meye maƙasidin shari'a. Yawwa. Maƙasidin shari'ar wanne iri suke so? Shin malaman fiƙihu ba su riga sun yi wannan bayanin ba ne tintini, ko kuwa wani abu ake so daban? Kun san su ba sa son a yi musu zancen a riƙa komawa zamanin baya. Irin yadda wani malami ke cewa yanzu idan ka je class ko a jami'a, lecturer ya shigo na physics ko na chemistry, abubuwan da za ka ga yana mai da hankali a kansu, baya maka magana akan yaushe formula kaza aka fara amfani da ita, waye ƙirƙiro ta, kuma a zo a yi ta tattaunawa da saɓani da kaza da kaza akan ya aka yi. Babban abin da yake so, formulan nan za a yi amfani da ita, za ta kai zuwa ga kaza. Haka ne ko ba haka ba? To su sai su ɗauka cewa karatun addini ma haka ya kamata a yi shi, cewa mu ajiye tarihinmu na baya kawai mai concentrating akan shi iya abin da zai mana amfani a wannan zamani. To shi kuma musulunci ɗabi'arsa daban take da wannan irin abubuwan da amfaninsu a nan ne na duniya. Shi kuwa amfaninsa ya haɗa da duniyar da lahira. To kuma ba yadda za a yi ka zo ka karanta musulunci ka zama cut off from past da history ɗinka da mai duka manta, a ce ba za ka karanto ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, sai a ce ai ba na wannan zamanin ba ne, zancen ya fi dacewa da wancan. Kaga ba zai yiwu ba. To wannan wani in aka ce maka haka ko, to an yaƙi addinin gaba ɗaya ake so ka rabu da shi. An kun gane wannan zancen? To suna cakuɗa kati sosai wajen al'amura yadda suke yaƙar addinin. Suna so komai a mai da shi akan irin wancan manhaji ɗin. Shi yasa zaka ga yanzu ka tambayi wanda ke karanta Islamic studies a bokwance, ka shi tun daga tsarin curriculum ɗin da me ‘yan wasu abubuwa ne kawai, sandwich ne haka ake ce musu. Kamar ka san dai sandwich in ka kwatanta shi da abinci da zaka zauna ka ci mai full diet, to haka wannan abin da ake ba mutum bai wuce irin wannan ba. To kuma sai mutum ya zo ka ga yana wata ƙafafa, shi kansa yadda aka gina curriculum ɗin da me za a baka, nan tsakuro nan, an tsakuro nan, a ce a semester ɗaya aka tattauna akan a koya maka abubuwa wajen nawa, sai ka ga nan da nan an tattauna headings ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai malami ya ce ya gama lecture sa.
Kana duba sai ka ga ba content ɗin, ba komai a ciki da aka gaya wa mutum yadda zai iya ahala shi. Karatun musulunci faɗi ne da shi, ya fi ƙarfin wannan abu. Ba na son in cika ku da labarai, amma nakan ba da misali da yanzu misali a Islamic University a Madina, kuma zan ba da iya abin da na sani ne lokacin da muka a kulletar shari'a. Malaman da suke koya mana, na taɓa faɗin wannan a nan wani lokaci, malaman da suke koya mana fiƙihu malamai huɗu ne a shekarar farko. Wannan fa a shekarar farko, lokacin ba a fara tsarin semester ba, tsarin session ake yi. To a shekara ɗayan nan malamai huɗu ne. Akwai malamin da a farko da muka fara zuwa, shi abin da yake koyarwa aqwalus salati. Akwai kuma malamin da yake af'alus salati yake koyarwa. Ko ba ku fahimci zancen ba? Fiqhun aka raba shi akan koyar da sallah, wata 4 aka yana koya mana sallah. Wannan wata hudun ta semester da ake faɗa. To sallar ba iya gaba ɗayanta ba, sai malami ɗaya ya ɗauki iya akwal, me ake faɗi a sallah daga Allahu Akbar zuwa Assalamu alaikum. Shi kuma wani malamin sai ya ɗauki af'al daga raf'ul yadaini kenan, ko in ce istiqbalul qibla, fuskantar alqibla, sai kuma raf'ul yadaini. To daga nan kuma har juya kai haka, dama ya za ka yi, hagu ya za ka yi, shi kuma aikinsa kenan. To wannan ai wata 4 ana koya maka, kuma tare da bin nassin littafi Bidayatul Mujtahid na malam wannan Ibn Rushd. Za ka ga wani malamin nassin littafin zai bi, irin yadda za a yi maka karatun zaure haka wani malamin zai yi, kalma kalma ta littafin haka za a koya maka ita. To kaga yadda za dole ne ka ga bambancin yadda za ka ɗauki ilimi da kuma irin malamin da shi ainihin abin da ya je yake nan. To hakan aka zo wata shekarar haka za a raba wani abun shi ma. In an zo zancen aure shi ma ka gani haka, harkar kasuwanci duk wannan malamai biyu, wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, wannan ya fita, wannan ya shigo. To kaga dole kaga an yi maka abu da faɗi. To amma an zo a ce maka a semester ɗaya za a zo a koya maka da ibadat da kuma jinayat da kaza da kaza, duk a tare maka su, a ce baka yar muzakkira, wai wannan ya sunanta hand out shafi 20, duk ta haɗa maka komai, shikenan ka ci Islamic studies. Wallahi ƙarya ne. To waɗannan abubuwan shi yasa ake so su ilimin addini a bar wa masu addinin su tsare yadda za su koyar da shi. Wannan shi ya fi dacewa. Amma aka shigo irin waɗannan a ce irin curriculum yadda yake a wani guri, kuma ba wannan ne dama na fara zance a kai ba, wannan kawai na shigo da shi ne. Asalin zancen da muke yi, ba zai yiwu a ce a raba mutum da past ɗinsa ba, ni shine zance na. To su kuma modernist abin da suke so shine a raba musulunci da past ɗinsa. To wannan kuma babu zaluncin da ya kai wannan. Domin ba dama ka fahimci addinin musuluncin sai da wannan past. In dai past ɗin kun san abin da nake nufi. Yawwa. Dole ne ka ɗauko tarihin baya, ka ɗauko maganar Allah tukuna, ita ce asas, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, mu je zancen shine na farko, su masu wannan abu ba su yi mana tahdidi ba, su yi defining haƙiƙanin maslahar da suke so ko kuma maƙasidin yadda suke son su ba. Abu na biyu, sun taƙaita maslahar ai abin da ya shafi maƙasidin shari'an, sun taƙaita su ne zuwa ga harkar duniya. Ko? Galibi su modernist, ina so ku gane, in muna zancen su waɗannan 'yan wannan makarantar, ba wai fa kafirai muke zance, ma'ana waɗanda kamar da muke zancen orientalist ba ko a'a, waɗannan musulmi ne, amma suna son lalle musuluncin a reforming ɗinsa, a canza masa tsari.
Suna matsalar su ta biyu banda waccan rashin defining me ma suke nufi da maƙasidin shari'a. Abu na biyu, maƙasidin shari'ar da suka fi nanatawa mutane shine maƙasidin da suka shafi rayuwar duniya. Yadda za a yi kullum concern ɗinsu, yadda za a yi musulmi su haɓaka politically, economically, ko mai tattalin arziki mai ƙarfi da sauransu, duk zancensu kenan. Ya za a yi mu ci gaba, ya za a yi. Shi sa har question ɗin wannan take zuwa, tambaya take zuwa, shin ƙasashen musulmi sababin ci bayansu a tattalin arziki riƙo da musulunci ne ya ja ko wani abu ne? Ko aje mun wannan tambayar, za mu amsa ta mun gama da Taha Jabir Al-Alwani. Za mu zo a ɗaure yadda za mu yi akan wannan makarantar modernist, za mu tattauna me ya jawo ƙasashen musulmi suka ci baya, riƙo da addinin musulunci ne ko wani abu? Ku tuna mun wannan question. Yawwa. To su waɗannan mutanen abin da ya dame su, ya za a ci gaba. Shi yasa zaga kullun zancen su in suka tashi naƙadin malaman addini, su kan malaman addini cewa ba su kun tsaya kuna ta ɓata lokaci akan ƙananan abubuwa, ƙananan abubuwa ku ta faɗa a kansu, ga manya-manyan abubuwa. Wannan kuma ba kuskure ba ne, ba kuskure ba ne a kalli a ce ana ta rikici, ba wannan nake magance ba tukuna, tunda ai rikici ba mai neman sa, kuma kullum mu ne wa kanmu faɗa ai wajibi mu daina waɗannan rikice-rikice, mu dawo mu yi abin da zai amfani al'umma. To ba wannan ɗin nake faɗa ba. Su a gunsu anything da ba developing al'umma zai yi, to sai su gan shi menene, ɓawo ne, haka suke ce musu ɓawo ne, saboda su abin da suke so ka kalli ruhin shari'a, ko suna kira spirit ɗin shari'ar da mai shari'ar ta zo domin ta cimma, ta yi achieving, to shi za ka kalla. Zaka amma a tsaya ana ta ran yaushe za ka yanke farce, in ka tashi yankan farce ta ina za ka fara, na dama za ka yi, ya aka ruwato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara, sai su ce wannan duk ɓata lokaci ne. Suna faɗin wannan abu. Wani lokacin za ka yi mamaki, wani har mai dangana kansa ga ilimin addini, in ana koyar da mutane irin waɗannan shama'ilul muhammadiyya, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bacci, yana kwanciya a gefensa na dama, ga addu'o'i da yake, sai su ga kamar duk wannan ba wani abu ba ne da sai kun tsaya kuna koya mutane, ku bari personal abu ne, mutum ya je ya koya da kansa. Su kawai kai musu zancen ya za a yi mu haɓaka economically, ya za a mai ƙarfi, ya za a daina rena mu. To kuma wannan abun is good, amma kuma ba sai an da kusan da koyar da addini sannan za a ci wancan ci gaban ba. Ko ba haka ba ne? Ai babu wani malamin addini da ya karantar da mutane cewa a zama malalata. Ko? Har wani yana sukan malamai masu wa'azi, su ne suka sa wai mutane suke dogaro da juna, ana wajabtawa juna taimakon juna. Duk nasoshin shari'a da za su ce ka taimaka wa iyalanka, ka taimaka wa ko ‘yan uwanka, su suna ganin wai wannan tarbiyya ce da malaman addini suka sa mutane lalaci. Ya kamata a yi irin yadda inyamurai suke, yaro tun yana ƙarami a koya masa dependency, kada ya zama akan wani zai dogara. Wannan kuma wani abu ne da al'adu ne namu, ba maganar addini ne ya koya mana. Babu inda za ka tuhumi malaman addini cewa su suka koya mutane lalaci. Don ana zancen zakka da taimako a riƙa yin su, baya nufin kuma al'ummar mu wai an koya musu ci baya. Kullum malaman ai suna maganganu, suna ilmantarwa cewa a tashi a nemi na kai. Haka ne ko ba haka ba? A tashi a nemi na kai. Kada mutane, sau nawa muna magana a nan ko a wannan darasin ko a hudubobi, a ce dan me za ka ga laifin mutanen unguwarku ko ka ga laifin wani yayanka dan baka samu aiki ba? Ba ma wannan maganar? Ba daidai ba ne. Sai ga saurayi ya yi karatu ya gama jami'a bai samu aiki ba, yana ta yawo takarda, amma yana jin haushin yayansa yana Abuja wai bai samu masa aiki ba, ko yana jin haushin babansa, ya kamata a ce baban ne ya shiga gaba komai ya nemo masa. Muna yaƙar wannan mentalitin ko ba mai?
Da haka zalunci ne a zo a ce wai karantarwar addini ko malaman addini su ne suka sa mutane suke lalaci mu a arewacin Najeriya. Wannan maganar akwai zalunci a cikinta, ko kuma akwai rashin bincike a cikinta, ko kuma ana so dai a ɗauki laifi a ɗora a wasu mutane ba tare da an bibi haƙiƙa ba. Allah kyauta. A taƙaice zance na shine, 'yan bokon nan da suke son a yi reforming addini, babban abin da ya dame su harkar duniya ce, ba harkar tsarkin zuciya da alaƙa da Allah ba. Kun yadda da wannan ko akwai matsala? Haka yi ko ba haka ba? To ita ce babbar matsalar tasu. In ba haka ba, yanzu yau abin da za mu kalla, dama na ambata mana mun ji shubuhohinsu, ya kamata mu ji amsoshi. Yanzu mu shiga cikin shari'ar musulunci mu gani wasu misalai. Shin ta tsaya ne zuwa ga al-maqasidil madiyya wal masalihil madiyya, shine material interest, abubuwan da suka shafi duniya, yadda za a yi kuɗi, yadda za a yi tattalin arziki ya bunƙasa, yadda za a samu matsayi, yadda za a daina rena mu, yadda za wannan abun kawai aka sa, ko kuwa akwai al-maqasidul ma'anawiyya, ma'anoni na gyara zuciya da tsarki da ɗaukar da samun kusanci zuwa ga Allah, akwai su a cikin ibadoji ko babu? To shine abin da za mu ji yau insha Allah ta'ala. Daga cikin abin da malaman shari'a sun riga sun yi, malaman fiqh, malaman usulul fiqh, malaman maqasid shari'a, malaman bayanin al-masalih al-mursala, malaman as-siyasa shar'iyya, kun ji waɗannan sunaye guda biyar da na faɗa? Kun riƙe ko kun rubuta? Duk mutumin da yake so ya san a ina ma za a san waɗannan maqasidin shari'a, objectives ɗin na shari'a, to ya je ya nemi littafan da suka yi magana akan waɗannan five topics ɗin da na ambata. Wa zai maimaita mu? Kun ji sosai? Zan maimaita. Maganar maqasidin shari'a, maganar usulul fiqh, waɗannan abubuwan ko littafan da aka rubuta a wannan fannin su ne dai sources ɗin da za ka je ka samu malaman musulunci sun yi magana akan wannan abun ko ba su yi ba. Amma ba za ka zo ka zauna kai ikhtizalin shari'ar, ka takaita ta zuwa ga wasu 'yan kalmomi, shikenan ka ce malamai ba su yi komai ba. Mafi yawan abin da Taha Jabir Al-Alwani a matsayinsa na mutakhassisi a usulul fiqh yake kawowa cewa malamai sun watsi da harkar maqasidin shari'a, to shi duk abin da ya kawo substitute na waɗannan abin da ya faɗa, duk abun malaman shari'ar ya ɗauko su sai canza musu suna, ya faɗe su da nasa irin terminology. Yanzu misali, Allah Maɗaukaki a cikin Suratul Ankabut aya ta 45 yana cewa, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi", ka karanta abin da aka yi maka wahayinsa na daga littafi. Sai kuma Allah ya ce, "Wa aqimis sala", kuma ka tsaye da sallah. Sai aka ce me? "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Sallah tana hani akan aikata alfasha da kuma almunkar, abin ƙi, abin da shari'a take kyamata. Wala zikrullahi akbar, ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Yanzu wannan ayar mai ta koya maka? Ta yi magana akan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Na farko dai an yi umarni bisiga ta mufradi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da aka saukar wa Qur'ani aka ce ya karanta Alqur'ani. Utlu ma uhiya ilayka, ka karanta abin da aka yi maka wahayinsa, min alkitabi, na littafi, ka karanta. Ashe karatun Qur'ani shi kansa menene? Maqsudi ne. Ka zauna ka karanta, zai sa zuciyarka ta risina, zaka karkata zuwa ga Ubangiji, zaka samu tsarkin zuciya, zuciyarka za ta yi daɗi, za a wanke maka zuciya daga damuwa iri-iri. Kowa ya gwada ya gani, in damuwa ta ishe ka ta duniya, ɗauki Ƙur'ani Ka je ka karanta ka gani, alal aƙalla za ka samu wani sauƙi na wannan damuwa da ta dame ka. Ko da iya wannan lokacin ne da ka karanta an mantar da kai ita, maimakon ka je ka sha ƙwaya ko a ce tana mantar da baƙin ciki. To in ka karanta Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani za ka karanta ga ladan harafi, kowanne harafi ɗaya daraja 10, ko sannan kuma zai baka wata irin nutsuwa a zuciya wadda baka same ta akan kowanne aiki da kake yi ba. To amma shi kuwa modernist baya son wannan abun, zai ce kana yawan yin wannan zaka shiga extremism, ko ba haka bane? To ga abin da Allah ya ce, ya gaya wa shi wanda aka saukar wa Alƙur'ani, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai aka ce wa aqimis sala, kuma ka tsaye da sallah. Inna salata, lalle ita sallah. Wa aka tsayar, wa aka yi umarni ya kawo mana sallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma gashi an umarce shi, wa aqimis sala, ka tsaye da sallah. Inna salata, domin ita sallah, malamai sun ce ana iya, kullum muna ishara zuwa ga wani fage a babin kiyasi, ana ce masa masalikul illa, hanyoyin gane illa, ma'ana sababin hukunci. Shigo da inna bayan umarni suna cewa alama ce ta ta'alili, ma'ana wa aqimis sala, ko da ba a sa fa'un ba, tana karantar da kai cewa da aka ce inna salata, kamar a ce maka ne ka tsaye da sallah, domin ko ita sallah tana kaza. Ashe kenan dalilin da yasa aka ce ka tsaye da sallah, to ga amfaninta. Ashe kenan aims and objectives na umarnin shari'a ba iya material din bane, akwai abubuwa na gyaran zuciya. An fahimci abin? Manufa ce ta cewa ka je masallaci kai sallah, to yana haifar maka da me? Ga abin da zamu ji, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan shi wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wannan misali ɗaya ne. Fa hadhihi nabbahat ala anna maqasid as-salah minha ma yarji'u ila al-ma'ani al-ma'nawiyya. Daga cikin manufofin umarnin ai sallah akwai manufofi da suke ma'anoni ne a zuci, wal ibadiyya, da ma'anoni da suke koma zuwa ga ibada, wa minha ma yarji'u ila al-ma'ani al-madiyya adh-dhahira, ko kuma abubuwan da suke koma zuwa ga material abubuwa empirical da kake gani. Don haka cewa ai sallah akwai amfani na duniya, akwai amfani na lahira. Ko ba komai ta sanya ka mustaqimi, ta hana ka zama mai aikata alfasha, ta hana ka sata, ta sanya maka riƙon amana, ko ta hana ka zina, ta hana ka kallon tsirara, ta hana ka kallon abubuwan da Allah ya haramta. Yin sallah na hana ka wannan. Wannan makasudi ne ko ba makasudi ba? To me yasa su masu wannan harkar ba sa kallon irin wannan makasudin, sai iya makasudin da zai shafi duniya kawai? An fahimci abu? Shi yasa zaka ba sa son zancen ma a yawaita jidi sharafi, ai haka ya faɗa. Yace duk su azumi ne shi duk wahalarwa ne. Su da ma makasudin su a daina addini. Kuma su sa mu ta sukan junanmu cewa laifinmu ne musuluncin nan duk shi ya ja mana shi baya shi kaza da kaza, duk kullum haka suke gaya mana. Mun zo waccan amsar insha Allah za mu tattauna. Daga cikin misalan har yanzu akan abin da ya shafi zakka, Allah madauki ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khudh ake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa, ka karɓa, min amwalihim, daga dukiyoyinsu, ka karɓi sadaqatan, wata sadaqa, zakka kenan. Me take yi? Tutahhiruhum wa tuzakkihim, tana tsarkake su. Me bambancin tutahhiruhum kuma wa tuzakkihim? At-tathhir da a fassara da Hausa tsarkakewa ne. Tazkiya ita ma me tsarkakewa ce. To me bambancin wannan da wannan? Akwai tsarkakewa ga dukiya zahiri, akwai kuma tsarkakewa ga zuciya. Za a tsarkake dukiya, za a tsarkake zuciya duka. To kuma kun ga dama yana daga cikin Maƙasidin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai tazkiya ba? Ko? Yu'allimuhumul kitaba, ko? Yu'allimuhumul kitaba wa yuzakkihim, ko? Yana ilmantar da su littafi kuma yana tsarkake su. Tsarkake, wace irin tsarkake ake nufi? Tsarkin zuciya. Ya sanya su masu gaskiya, ya sanya su masu riƙon amana, ya sanya su in sun je kasuwa a ji daɗin hulɗa da su saboda masu gaskiya ne, ya sanya su a ji daɗin maƙotaka da su, masu biyayya ga iyaye, masu kyautata ma iyaye, masu bin na gaba, ko masu son juna, babu sata ga ɗan uwanka, ba za ka ci ɗan uwanka ba, zub da jinin ɗan uwanka. To duk daga ina ka samu wannan tsarkin zuciya da za ka samu ta hanyar ayyukan ibada? Ashe a ayyukan ibada akwai maqsudi ma'anawi, akwai maqsudi kuma mene? Maddi. Allah sa an gane. Fa hadhihi al-aya dalatun ala anna min maqasidi az-zakah maqsidan ma'nawiyan wa huwa tathiru an-nafsi wa tazkiyatuha. Tsarkake zuciya, a gyara ta ta yi kyau. Daga cikin misalan har yanzu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce tubayi'uni ala alla tushriku billahi shay'an wala taznu wala tasriqu wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wa fi riwaya wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin. Kamar wannan aya ta suratul Mumtahina, Allah madauki ya ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya hakaito ta a cikin wannan mubaya'a da yake tsakaninsa da musulmi. Duk wanda ya zo zai musulunta a can baya da yakan yi wannan, ko ya zo a cikin hudubobi ya ce duk wanda suka zo, ko irin lokacin da ƙabilu sukan zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-wufud. Kun san akwai shekara ma da ake kiranta amul wufud, da abin nan gungu gungu, tawaga tawaga na ƙabilu suke zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina su same shi. To in suka zo yakan karɓi mubaya'a a gurin su, ya ce to ku yi mubaya'a, tunda wasu zuwan da suka yi suka karɓi musulunci, in suka koma garin su wasu ba za ku sake jin labarin su ba, ba sake dawowa Madina sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka zai gaya musu, sai ce ku yi mun mubaya'a ala alla tushriku billahi shay'an, cewa ba za ku yi shirka da Allah da komai ba, ma'ana ba ku haɗa Allah da kowa ko da komai ba wajen bauta. Wala taznu, kuma ku yadda ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba. Kun san ita mubaya'a ɗin nan a gurin a larabce, wanda ya san haƙiƙanin me ake nufi da yadda larabawa suke ko a jahiliya kafin zuwan musulunci, in aka ce kun yi mubaya'a da juna, shi yasa wato ma'ana kun ƙarfafi wani alƙawari ne tsakaninku, ba za mu saba ba, kuma ba za mu bari a cuce ka ba, ba za mu yi maka kaza ba. Shine ma'anar wannan mubaya'a. Shi yasa idan aka yi shugaba ake ce aje a yi masa mene? Mubaya'a. Me ma'anar mubaya'a? Ka yadda da shi a matsayin shugaba, ka yadda zai umarni za ka bi, shine ma'ana. Kuma ka yadda ba za ka je kai masa zagon ƙasa ba, duk yana cikin ma'anar mubaya'a. To mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabin Allah, manzon Allah, ga abin da yake gaya wa mutane: kar ku yi shirka, kar ku yi zina, kar ku yi sata, shine wala tasriqu, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da bai cancanta a kashe shi ba sai da haƙƙi, ko wanda ya zina, wanda ya taɓa aure, ko kuma wanda ya bar addini, ko wanda ya kashe wani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi. Wa fi riwaya, a wata riwayar, wala taqtulu auladakum, ku yi mun mubaya'a cewa ba za ku kashe 'ya'yanku ba. Wala ta'tu bi buhtanin, kar ku zo da wata kiran ƙarya wadda take taftarunahu baina aydikum wa arjulikum, za ku ƙirƙiri ƙarya tsakanin hannayenku da ƙafafunku. Mana kar a aikata abu wanda zai ke kiran ƙarya ne, abin da ya shafi shi ma zinace-zinace, 'ya'yan da ba na halal ba da sauransu. Wala ta'suni fi ma'rufin, kada kuma ya zama cewa ku saba min a cikin wani abu na ma'arufi da ne umarni. Faman waffa minkum, a cikin ku duk wanda ya cika wannan alƙawarin, wannan mubaya'ar ya ɗauke ta, fa ajruhu ala Allah, to da ladansa da zai samu a gun Allah.
Wa man asaba shay'an min zalika, wanda ko ya aikata wani abu na wannan, ko zinan ko satar ko makamancin wannan, shine asaba shay'an min zalika, fa uqiba bihi fid dunya, kuma aka yi masa uquba akan wannan abun fid dunya, a duniya, fa huwa kaffaratu lahu wa tahurun. To wannan abin da za a yi masa uquba da shi a duniya ta zama kaffara na wannan abu da ya aikata. Kun gane wannan ko ba ku gane? Yanzu wannan maqasid ne babba a cikin shari'a ko ba maqasid? Babban maqasid ne. A gaya maka cewa daga cikin alheran applying shari'ar musulunci akan musulmi, daga cikin babban alherinta shine in aka kama mai laifin da yake haddi ne ya hau kansa, to a yi masa wannan haddin. Saboda in aka yi masa wannan haddin, shi kenan gobe kiyama ba za a tambaye shi akan wannan abu. Duk wanda ba a yi masa wannan haddin ba kuwa, sai Allah ya ga dama ya karɓi tubansa. In ba a ga dama ba, gobe kiyama sai an masa azaba. To don Allah, wanne ne fa alheri? Ai maka uquba a nan duniyar, ko a barka ka haɗu da Allah baka san an yafe maka ko ba a yafe maka ba? Da ka ba dama a ce ɗabbaka shari'ar musulunci a ce wai rikici ne ko babu alheri a ciki. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. To su waɗannan mutane ba sa son wannan zancen, kuma ba sa son a riƙa kawo shi. Shi yasa duk inda za su yaƙi a yi amfani da shari'a za su yi, kar a yi, domin wannan ai ba ƙaramin alheri ba. Yanzu irin abubuwan ɓarna da ake yi, inda wanda aka kama da ɓarnan nan za a yi masa hukunci na shari'a, ya zama ɗan gata, zancensa ya ƙare da nassin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mana. Ke wannan hadisi yadullu ala al-bu'd al-ma'nawi fi maqasid iqamati al-hudud bi khilaf at-tasawwur al-hadathi anha. Kamar yadda na ambata, wannan hadisi yana nuna maka maqsudin shari'a na tsaida haddi. Idan mutum ya kashe wani, a kashe shi; ya yi sata, a yanke hannu; ya yi zina, yana da aure ko ya taɓa aure, a jefe shi. Su a wurinsu wannan barbarism ne. A ce wannan za ku kawo mana wannan shari'a irin ta can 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 bayan nan, ai yanzu ba a yin wannan, an ci gaba. Su kuma a nan ci gaban a gunsu shine ai watsi da baya, babu waiwaye. Ko Allah kyauta tafiyar da ba waiwaye. Eh, tafiya ku da waiwaye akwai alheri a ciki ko? Eh, ka waigo ka gani ina ka cimma kuma saura nawa, ai shi ma alheri ne. Allah kyauta. Ballantana mu da muke methodology irin na Aristotle. Ko? Allah kyauta. Kullum ina ba da misalin nan, nakan ce kuma su masu wannan zancen fa, Aristotle fa can baya yake, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ku sani ba? Eh? Wasan Aristotle ma tuku. Kai yan jami'a duk kun san waye Aristotle. A wace shekara ya rayu? 300 BC fa. BC, rabuwarsa da duniya. Before the common era. Har ya rayu ya kare shekara 300 sannan aka samu Annabi Isa, sannan Allah ya ɗauke shi, sannan kuma aka yi shekara 570 sannan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga tsakanin Aristotle da manzon Allah sallallahu alaihi shekara 800 da wani abu kenan fa, ko kusan 900. To sai ka ga mutum yanzu yana kafafa zai bi manhajin su Aristotle da sauransu a philosophy, amma a kawo masa manzon Allah sai ya ce wai an yi baya da yawa. Ko ba ku gane abin da ya shafi wato tsaye da haddi? Akwai wata magana mai kyau da Malam Ibn Taymiyyah shi ma da yake magana akan irin wannan zance. Haka al-Imam Shatibi da guntun lokacin da yawa. Tayyib, yawwa, to bari mu ji Shatibi sai mu je Ibn Taymiyyah. Al-Imam Shatibi a cikin babban littafinsa Al-Muwafaqat shi ma yake magana akan cewa as-salah, ita sallah ɗin nan mathalan, aslu mashru'iyyatiha al-khudu'u lillah. Asalin shar'anta mana mu yi sallah shine mu samu khudu'i, mu samu kaskanci gaban Ubangiji da risina, bi ikhlasi tawajjuhi ilaihi, ta hanyar tsantsanta da ikhlasin fuskantuwa zuwa ga Allah, walintisabu ala qadami dhullati was-saghar.
Ƙafarka ta ƙasƙanci da nuna kai ba kowa ba ne, ka kafa ta. Wannan ƙafafar da za ka yi in ka zo gaban Ubangiji duk ka ajiye. Yau ka mai da kanka kai ma bawa ne na Allah. Yauwa, ka risina, ƙafarka ta tsaya cikin ƙasƙanci, jikinka na rawa, kana gaban Ubangiji wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka. Wa tadhkirun nafsi bidhikri lahu, kuma zuciya a riƙa tuna mata ta tuna Allah. To sai ce Allah madauki yana cewa wa aqimis salata li dhikri, ku tsaye da sallah don me? Li dhikri, don ambato na, inji Allah. Sannan yake shi wa qala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai kawo mana wancan aya da muka karanta ta al-ankabut. Haka nan a cikin sallah, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji. Inda a ce na ya kori kowa sai shi, sai ya zo ya rubuta ya faɗa cewa yau ya ga gwamna. Haka ne? Har an ce ba kowa ya fita daga ni sai shi. Na gaya masa komai kuma muka tattauna kuma ya ce kaza da kaza. Mai raba mutum da damuwarsa, wanda ya halicce ka, wanda yake baka duk taimako, wanda shi za ka ɗaga hannu ka yi kuka ka ce ya Allah warkannin wani abu kaza, kuma ya warkar da kai. To ka zo gabansa amma kuma kana soshe-soshe, kana ɗauko waya, kana tunanin wannan, kana tunanin wancan. Ko a gaban gwamnan ka ɗauko waya kana wasa da ita, me zai ce maka? Tsakani da Allah, ba shi yasa za ka shiga gwamna ake karɓe wayar ba? Ko ba haka ba ne? In za ka shiga sai security sun karɓe wayar. Yanzu mai amfanin ka je ka zauna gabansa ko wani babban mutum, ka je gun mai martaba yana zaune kuna magana, kuma sai ka abubuwa ma sai ka ɗauko wayar, sai ka yi haka, sai ka yi text, sai ka ajiye, sai kuma ka koma ka ci gaba da sauraron sa. Ka wulaƙanta wanda ka je gabansa ko baka wulaƙanta ba? To da a ce a sallah muna halarto girman Ubangiji, wala wani abin da ba za mu yi shi. Haka shi wannan abin shi ake so. Wa aqimis salata mai li dhikri. Yawwa, ka riƙa halarto wannan abin cewa ga a gaban wanda kake, ba abin wasa ba ne. Malam Ibn Taymiyyah, mu je maganar sa, yana ambatawa ko da ke kafin shi yana magana cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai a cikin sallah har akwai hutu. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa arihna biha ko ya Bilal, ya kira Bilal a ce kai duniyan nan ba daɗi, damuwa haka, tunanin matsaloli, sai a ce Bilal kira sallah ko ma samu natsuwa, saboda shiga cikin sallar a gun manzon Allah sallallahu babu halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jin daɗi irin yana sallah, saboda munajatin da ya samu dama ya gana da Ubangiji ya bar mutanen duniya. Har yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na gaba ɗayansa ya tattaru a sallah. In dai ina son in ji daɗi to a ce sallah nake, in ji shi manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Amma kai yanzu kana sallah, ana sallar ranka na ɓaci cewa liman ya tsawaita, so kake kawai ya sauri wai sallame ka, kana da alƙawari, kana da kaza da kaza, kuma ka je ka ɗauko TikTok kai ta yi awa 20. Allah sauke. Tsayi mun kusa ƙarewa. Sannan kai ya ce sallah ana neman arziki ma da ita. Kun taɓa jin wannan? Neman arziki da sallah. Ga inda Shatibi ya gano wannan. Yace Allah maɗaukaki ya faɗa. Yace wa tulibar rizqu biha. Qala Allah ta'ala wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Wa amur ahlaka bis salah, ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma kai haƙuri akan juriya akan sallah, ka dage kai ta sallah. Me ya ce? Sai ce la nas'aluka rizqan, ba ma neman ka wani arziki, kai ka ba mu arziki ba ma nema, nahnu narzuquka, mu muke arzuta ka. Don haka duk tunaninka na duniya, shagonka a buɗewa ne, duk ka manta da shi lokacin da ka shiga sallah. Ka yi sallar ka da niyyar da nufin ya Allah ka arzuta ni. An fahimci abin? Ashe kenan Allah na arzuta mutum a sakamakon sallah.
Za ka je kana ta tunanin wai ka ji mutum an ce an kira sallah a taho masallaci ya ce, "Malam, dan Allah ku da mutane da sallan nan, in fa ana yunwa yaushe za a yi sallah?" Shi ya ɗauka wani ne daban ya ƙaƙaba masa yunwar, ba Allah ba, saboda ya riga ya sa hijabi tsakaninsa da Allah. Da ya yadda Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, da ba zai damu ba, zai mai da hankali kan sallar kuma ya yi tawassuli da ita, Allah biya masa bukatunsa. Mu je kan maganganun Ibn Taymiyyah din. Yau gashi nan, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ashe sallah tana ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bashi maqaman mahmuda. Ko an wajabta masa yin nafilfili saboda daga cikin maqasidin sallah akwai ɗaukaka matsayinsa. To ya za a zo a ce ibada ba ta da matsayi? Sai kawai masu wannan tunani na modernism, tunaninsu kawai duniya da duniya da duniya. Mal Ibn Taymiyyah shi ma yayi magana akan wannan matsala, yana cewa wa kathirun minan nasi, ku ji maganarsa, da yawa daga cikin mutane, yuqassiru nadhrahu ko yaqsuru nadhruhu an ma'rifati ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wani dubinsa yakan taƙaita daga sanin abin da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, min masalihil qulubi, daga cikin maslahar zuciya, wan nufus, da kuma da dai abin da ya shafi maqsudi, wato maslahar kai, wa mafasidiha, da kuma barnar da take da alaka da haka, wa ma yanfa'uha, da abin da zai amfani rai da abin da zai amfani zuciya, min haqa'iqil imani, na abubuwan imani, wa ma yadurruha, da abin da zai cuce ta, min al-ghaflati wash-shahawati, na gafala da sha'awa. Domin daga cikin cututtukan zuciya akwai gafala, maslahar ta kuma akwai tabbatar da imani da ƙarfafar zuciya akan imani. To ku ji, sai kai mamaki kamar ba ma karanta waɗannan ayoyi. Malam Ibn Taymiyyah ya zakulo yake faɗi. Allah madauki yana cewa wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ko cewa karkai da'a ga wanda muka gafalar da zuciyarsa, muka sanya zuciyarsa ta zama gafalalliya, an zikirina, daga zikirinmu. Karkai da'a. Don haka duk wanda zai zo ne maka tallan duniya duniya kawai, ba zai haɗa ka da Allah ya gyara maka zuciya ba, to wannan gafalalle ne, Allah ne ya gafalar da zuciyarsa. To tattalin arziki, siyasa, a gyara, ai kaza. Kar kuma a fahimci ina nufin waɗannan abubuwan ba muhimmanci ne da su ba, amma abin nufi tunda muna mai da martani ne ga su modernist, su tunaninsu kawai iya nan ya tsaya. To addini ba dan iya wannan aka saukar da shi ba, waɗannan abincin zuciyar muna buƙatarsa, to kuma ana samun sa ne a cikin abubuwan da Allah ya shar'anta na ibada. Illa alhayatad dunya, sai Allah ya ce zalika mablaghuhum min al-ilm, iyakar abin da suka sani kenan. Kai, Allahu akbar. Shi iya abin da suka sani kenan wannan duniyar. Wannan yana nuna maka jahilcinsu a harkar al-maqasidul ulya allati tata'allaqu bi tazkiyatin nufus. Ko yawa, waɗannan manufofi manya da suke da alaka da gyaran zuciya, su ba su ne a gaban su ba. To shine yake cewa Malam Ibn Taymiyyah ya ci gaba ya ce fatajidu kathiran min haula'i, zaka samu da yawa daga cikin mutane irin waɗannan mutanen, fi kathirin min al-ahkami, da yawa daga cikin hukunce-hukunce, la yara min al-masalihi wal mafasid illa ma ada lil maslahati al-mali wal badan. Kuji kamar da 'yan wannan zamanin yake Malam Ibn Taymiyyah, ko ba ku gane zancen sa ba? Yace zaka samu da yawa daga cikin mutane babban abin da ya dame su maslaha shine iya abin da ya shafi alherin da zai same shi a jikin a duniya da jikinsu, da kuma abin da ya shafi dukiya, da dukiya da kuma jikinsu, a ci a ƙoshi, a gida mai kyau, a mota mai kyau, a tattalin arziki ya haɓaka, yau a dai a samu a rage mara adadin marasa aikin yi, ko ba haka ba? Duk wannan abu ne mai kyau. To amma su a gun waɗancan mutanen da duniyar kawai suke kallo, to wannan abun shine babban abin da yake gabansu, ba zancen addini yana gyara mutane ba. Allah kyauta. Sannan shi wa ghayatu kathirin minhum, manufar da yawa daga cikinsu, burinsu ƙarshe, idza ta'adda zalika, in har ya tsallake maganar dukiya da jikinsu, Shine an yanzura ila siyasatin nafsi, shine siyasar kai, wa tahdhibil akhlaqi, ko a ce a gyara halaye, a yi gaskiya. Wannan in an tsallake wancan abin kenan, sai a ce to kuma a riƙa samun abin nan halaye masu kyau da makamantansu. Sai bi mablagihim min ilmi, da wannan dan abin da iyakar abin da suka mallaka kenan na ilimi, sanin su na duniya. Shi yasa insha Allah in mun zo daure da za mu yi a ƙarshen wannan maganganu, yau mun kusa shekara fa akan wannan makarantar modernism ɗin. Ya kamata mu ƙyale ta haka. Akwai juz'iyya ta ƙarshe, abin da ya shafi shi Taha Jabir Al-Alwani akan matsalolinsa guda bakwai. Za mu yi ƙoƙari mu takaita su. La'alla mutum na ƙarshe za mu zo mu tattauna, akwai wani Muhammad Arkon, shi ma ƙila muka bi shi zama ɗaya biyu, sai mu sallama kuma da wannan makarantar. Bayan mun yi ɗauraya, sai kuma insha Allah sai mu je kan wani abin da ba sai na faɗe shi ba yanzu insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya yassare mana al'amura, Allah ya fahimtar da waɗannan bayin Allah addinin musulunci, ya fahimtar da mu baki ɗaya. Fatan da muke ba wai zargi ko suka ko wani abu ba, a'a, kiran mutane a bar abin da ake wanda ba daidai ba, a dawo a yi daidai, a kalli musulunci, a kalli kuma shari'ar da ya zo da ita, cewa duka alheri ne, babu wani abu da zai cuci mutane ko a duniyarsu ko a lahirarsu. Tare da cewa kuma kiran mutane a mai da hankali akan tsayuwa da ƙafa, a nemi na kai, kar a zauna a ƙasƙanci. Wannan duk karantarwar addinin musulunci ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana al'amura. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil.